شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ba shi ne karo na farko da nake gabatar da muhadara ba a wannan masallacin mai albarka. Ina haɗuwa da waɗannan fuskokin naku masu albarka. Allah ya ƙara muna albarka gaba ɗaya, ya samu aljanna, kuma ya sa abin da muke faɗi muna faɗi ne domin neman yardar shi, kuma ya sa ayyukanmu dukkanin su kasance domin neman yardar shi. Domin wanda ya hasara shine wanda ya nufi aiki ne da ya kamata a yi saboda Allah, ya nufe shi da duniya. Duk wanda ke karantarwa ko ke koyarwa ko ke ba da sallah ko ke tafsiri ko ke gaya mutane ga abin da Allah ya ce a yi, ya zan yana yi ne domin wani abu ba saboda Allah ba, to ya fi kowa taɓewa. Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda, ya je inda Sayyidina Muawiya, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, sai ya faɗi ya suma, ya koma aka yayyafa mai ruwa ya farfado, ya ce Annabi sassa ya ba mu labari, ya koma faɗuwa ya suma har so uku. Na huɗu ya ce Annabi sassa ya ba mu labari mutum uku za a fara sawa a wutan jahannama ranar alkiyama. Duk saura waɗanda suka yi kafirci da waɗanda suka yi da kowa da kowa yana nan. Na farkon su shine mutumin da ya ciyar da dukiyar shi saboda ya ta ciyar da dukiya, Allah ya ba shi dukiya ya ta ciyarwa. Ranar lahira sai Allah ya kira shi, sai ya gaya mai ni'imomin da ya yi mai: ni na yi maka ni'ima kaza, na baka lafiya, na baka dukiya, na baka kaza, mi kai? Sai ce ban bar wani hanya da kake son a ciyar ba sai da na ciyar saboda kai. Sai Allah ya ce kazabta walakin fa'alta li yuqala jawadun faqad qila. Allah ya ce ƙarya kake yi, kai ne domin a ce kana da baiwa, kana da kyauta, kuma an faɗi tun duniya. Fa umira bihi fa suhiba ala wajhihi hatta ulqiya fin nari. Sai a umurce shi a ja shi a fuska, a ja kafafun shi, fuskan shi na ja a ƙasa har a jefa shi a wuta. Na biyu, mutumin da Allah ya ba ilmi, Allah ya kira da shi, ya kira shi, ya tsaye da shi gaban jama'a, ya ce mai, ya sanar da shi ni'imomin da ya yi mai, na baka lafiya, na baka ilmi, na sauwaƙe maka karatu, mi kai? Sai ya ce ban bar wani hanya da kake so a koyar da addinin ka face na koyar. Sai Allah ya ce ƙarya kake, lakin qara'ta li yuqala qari faqad qila. Kai ne domin a ce ka iya karatu, muryan kai na da daɗi, kana da ilimi, domin a ce kai malami kake, kuma an ga an faɗi tun duniya. Fa umira bihi fa suhiba ala wajhihi hatta ulqiya fin nar. Sai a umurci mala'iku su ja shi a fuska har su jefa shi cikin wuta. Na uku, mutumin da Allah ya baiwa ƙarfi na jiki, ya ba shi ƙarfi, ya yi yaƙi, ranar lahira Allah ya tada shi, ya ce ya sanar da shi ni'imomi ne, ce kai mi kai min? Ya ce na yi jihadi saboda kai. Allah ya ce ƙarya kake, ka yi domin a ce kana da ƙarfi, shuja, kai mai juriya ne, kana iya kashe mutane, kuma an riga an faɗi a duniya. Sai a umarce shi a ja fuskan shi har zuwa wuta. Wani yake nuna muna haɗari. Sai dina Mu'awiya bayan an gama wannan aiki, wannan hadisin yayi kuka, ya ce lalle kayi gaskiya, Annabi sallallahu alaihi yayi gaskiya. Allah yana cewa man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Don haka babban taɓewa da lalacewa shine aikin da ake yi saboda Allah ka nufaci wani Allah da shi. Muna roƙon Allah ya samu na ikhlasi, yasa duk abin da za mu yi muna yi ne saboda Allah, kuma ya karɓi ayyukanmu, ya yafe muna zunuban da muke yi ƙanana da manya. Kame da Malam Bala ya faɗi, za mu yi magana ne game da kyakkyawan ayyuka a duniya da lahira, ko kyakkyawan rayuwa a duniya da lahira. Asalin wannan maudu'in ko da aka tura shi da Turanci ne, "How our efforts work Here and hereafter ko in this world. Wata abin da topic ɗin yake nufi, yadda za mu yi ayyukan da muke yi na yau da gobe, da kai da kawowan da muke yi, da buga-buga da tashi faɗi, ya za a yi muna amfani duniya da lahira. Sanin mu ne ayyuka sun kasu kashi biyu. Kafin ayyuka sun kasu kashi biyu, sanin mu ne dukkanin mu an halicce mu ba don komai ba sai don mu bauta ma Allah, kamar yadda Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Amma ayyukan da muke sun kasu kashi biyu. Akwai ayyuka na ibada, na bauta tsintsa, kamar sallah da muke yi, kamar sauraron karatu da muke yi, kamar karatu da muke yi, kamar karatun Qur'ani, kamar ambaton Allah, kamar azumi, kamar zakka da masu kuɗi ke bayarwa, kamar aikin hajji da ake zuwa. Wa'annan ayyuka tsantsan ibada ne, babu wani abu na duniya ciki sai in mutum ya lalata niyan shi. Misali a sallah, sallah babu wani abu na duniya ciki wanda ba Allah ake nufi da shi ba. Misali, ko masu cewa a sallah akwai exercise, zaka motsa jiki. Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin yana danne wannan magana, yana nuna cewa wannan magana ba ta da kyawu, mutum ya nuna cewa sallah ana yi don exercise. Misali, inda exercise kake, magariba muka yi, kila in kai raka'a huɗu zaka ƙara exercise, amma babu sallanka. A sujuda zuwa ƙasa da ɗagowa, in kai sujuda uku babu sallanka. Exercise in zai samu in kai ko baka da alwala, amma da kai exercise baka da kai sallah baka da alwala, babu sallanka. Da haka ba exercise ba ne. Ko da akwai exercise cikin wani nisba ne ba ila jiddan. Don shi masu yin exercise din wanda suke so, wanda ba musulmi ba, gym suke zuwa su exercise, ba sallah suke yi ba. Da sallah exercise ne wanda zai fa'idantar da kai, da ko wanda ba musulmi ba sai su zo su yi. Amma da yake akwai wani exercise da ya fita fa'ida a jiki, ita kawai ana nufata Allah ne da ita. Misali, azumi ma haka, wanda ya ce kila yana son rage kiba don shi yake azumi, to kila akwai wasu abubuwa da in ya ci ba su ƙara mai kiba, amma in ya ci su yana azumi, azumi ne ya ɓaci. Ko shaƙar ruwa mutum ya je yana alwala suka wuce mai da gangan, ɗigo ɗaya ya faɗa da gangan, azumin shi ya ɓaci. Kamar da Annabi sassan ya gaya ma Laqit bin Sabira, hadisin Sunan Abi Dawuda, wa balig fil istinshaqi illa an takuna sa'iman. In ka zo alwala ka shaƙa ruwa kai matuƙa, amma in kana azumi kada ka kai matuƙa, domin in ya wuce maka kana azumi ya kare maka. Idan aswaki kake yi, ɗan aswaki ya wuce da gangan ka bari ya wuce, ba zai ƙara ma ƙiba ba, amma kuma ya kare maka azumi. Don haka azumi kawai ana yi ne saboda Allah, bai da wani alakan cewa ko zai rage ma ƙiba ko zai baka lafiya. In ma ya zo, wannan wani abu ne ɗan kaɗan. Wato su nake mu fahimta, akwai wasu ayyuka na ibada kamar ambaton Allah. In ka zauna kana karatun Qur'ani, babu wani abu da zaka karu da shi in ba kawai lahiranka ba. In ka zauna kana la ilaha illallah ko kana subhanallah. Amma wa'annan ayyukan da suke na nema su ne ibada tsantsan su, su ne mafi karanci a lokacinmu. Sauran lokutanmu, misali gefe ɗaya bancin wa'annan ayyukan, akwai ayyukan neman abinci. Wani ɗan kasuwa ne zai je China ya yo shipping kaya ya zo, wani zai fita Wuse Market, wani zai je wani kasuwa da ba Wuse Market ba tun ƙarfe 9 ko ƙarfe 10 sai magrib ya taso. Wani zai je office tun ƙarfe 8 sai ƙarfe 4 ya taso. Wani zai je gona ya yi noma tun ƙarfe kaza sai ƙarfe kaza. Wani zai je Kano kasuwanci, wani tuka mota yake yi, wani keke napep yake ja. Wayannan ayyukan su kuma na duniya ne a asalinsu, a zahirinsu na duniya ne. Don shi su musulmi yana yi, wanda ba musulmi ba yana yi. Za ka samu wanda musulmi yana zuwa China ya ɗauko kaya, wanda ba musulmi yana zuwa China ya ɗauko kaya. Zuwa China ya ɗauko kaya a zo a sayar a Najeriya ba addini ba ne, ba wani abu ne za a ce cikin Suratu Tauba Allah ya ce wanda ya je China ya yi kwantena 10 ya fi wanda ya kwantena 5, babu wannan. Noma haka, za a yi noma a Najeriya, za a yi noma a China, za a yi noma a US, musulmi zai yi, Krista zai yi, Jew zai yi, atheist zai yi, Buddhist zai yi, kowa zai yi. Kuma wa'annan ayyuka in mun diba suka fi ɗauke muna lokaci da yawa. Kafin a samu 'yan tattara lokutan da kake sallah, daga sallan asuba zuwa sallan isha, lokutan da ka keɓe kila minti 10 wannan, minti 15 wannan, minti 5, kila da kyar a samu awa ɗaya. Amma lokacin da kake kasuwa kila tun ƙarfe 10 har magarib, lokacin da kake ofis tun da safe har yamma, lokacin da kake gona shi ma haka. Sai kasance ayyuka da muke na duniya wanda su wa'ina ba su da alaka da addini sun fi yawa bisa ga ayyuka da muke na sallah da ambaton Allah da karatun Qur'ani in an haɗe su gaba ɗaya. Azumi so ɗaya kila a shekara, wata ɗaya, sai wanda yake azumin Alhamis da Litinin, shi ma kwana 2 cikin kwana 7. To yanzu abin da za mu tattauna, ya za a yi wannan awoyin da muke amfani da su wajen waɗannan ayyukan na duniya su ma su koma ayyukan lada, ya kasance muna yi saboda Allah. Wannan shine fa'idan musulunci. Mu san cewa waɗannan ayyukan da muke yi na zuwa ofis, na zuwa kasuwa, na zuwa gona, suna da potentials da za su iya mai da su ayyuka na ibada, amma asali ba ayyuka na ibada ba ne. Amma cikinsu akwai wasu abubuwa da idan muka yi su Zai sa wa'annan ayyukan da muke yi na yau da gobe su ma su koma ibada. Don haka maimakon ya kasance cewa a yini awa 1 nake ina bauta ma Allah, sai ya kasance 24 hours ma bautan Allah nake gaba ɗaya. Amma cikin 24 hours ɗin nan naje kasuwa, cikin 24 hours ɗin nan naje office, cikin 24 hours ɗin nan naje ina, naje ina, amma ya juya ya koma saboda Allah. Kafin mu yi wannan, wannan ya tabbata, akwai abubuwan da ya kamata mu fahimta. Abu na farko shine asali, shine sai mun yi wannan abin da yake ibada ne wanda babu duniya ciki, sannan za mu samu bonus in mun yi na duniya ya koma saboda Allah. Misali, mutum ba zai kasuwan shi ba zai zama saboda Allah ba. Dama zuwa kasuwa ba ibada ba ne, amma yana da potentials inda zai iya mai sai ibada. Zuwa office ba ibada ba ne, musulmi yana zuwa, wanda ba musulmi ba yana zuwa. Shiga siyasa ba ibada ba ne, musulmi yana ciki, wanda ba musulmi ba yana ciki. Noma ba ibada ba ne, musulmi yana ciki, wanda ba musulmi yana ciki ba, amma suna da potentials za su iya mai da su ibada. Amma ka ɗaya daga cikin potentials ɗin nan, sai ka tsare waɗancan ibadun. Misali, wanda baya sallah amma yana tsare kasuwanci ne yadda Allah ya ce ai, yadda Annabi ya ce, musulmin ƙwarai ne? Ba musulmin ƙwarai ba ne, saboda ya bar wancan sallah baya yi. Yana tsare kasuwanci ne da ya kamata a yi da aikin ofis, amma baya zakka, musulmin ƙwarai ne? Ba musulmin ƙwarai ba ne. Wayannan su dai Allah ya faɗi, wa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata fa ikhwanukum fid dini. Bai zai zama musulmin ƙwarai ba sai yana wannan, yana kiyaye aikin ofis, yana kiyaye aikin ofis, yana kiyaye kasuwanci, amma baya azumi in Ramadana yayi. Musulmin ƙwarai ne kuma ba musulmin ƙwarai ba ne? Don haka kafin ayyukanmu da muke na yau da gobe, kai da kawun da muke na yau da gobe ya zan ibada, akwai sharaɗi. Sharaɗi shine sai mun tsare wannan ibadan, ai wannan ayyukan da su saboda Allah kawai ake yi. Kasuwanci zai zama saboda Allah kuma ka samu riban biliyan kaza, ka samu riban miliyan kaza. Aikin gwamnati zai zama saboda Allah ake yi, ka kai zuwa head of service. Aikin siyasa, a zaɓe ka shugaban ƙasa, kuma ya zama don Allah kake, duk zai yiwu. Amma asali ne ba na don Allah ba ne. Don haka ba zai zama don Allah ba sai ka tsare wa'annan ayyuka na ibada. Abin da ya kamata mu sani kenan. Don haka dukkaninmu, don shi Allah Tabaraka wa Ta'ala da yana magana sai ya ambaci wasu mazaje, sai ce rijalun, sai ce la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zaka. Akwai wasu mazaje wanda saye da sayarwa da kasuwanci baya ɗauke musu hankali daga tsayi da sallah da ambaton Allah da sai da sallah da ba da zakka. Don haka wani ya fi muhimmanci kenan? Tsayi da sallah da ba da zakka da ambaton Allah. Wannan shi kamata abin da ya kamata mu fahimta. Sannan tsayi da sallah da ba da zakka da tauhidi da ambaton Allah, wannan karatun Qur'ani da zuwa makaranta wajen neman ilmi yana ciki. Wanda ya je makaranta saboda ya nemi ilmi, kamar wanda ya zo ya yi sallar nafila ne, kamar wanda ya zo ya yi sallar ma farilla ne, domin neman ilmi farilla ne. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Don haka abin da ya kamata sai mu kiyaye waɗannan ayyuka na ibada waɗanda su Allah ya wajabta mu, wanda muke babu wani benefit. A kasuwancin ka zai yi akwai benefit, a aikin ka na gwamnati akwai wani benefit da kake samu, a noma da kake zuwa akwai wani benefit. To waɗannan da babu wani benefit na zahiri, sai ka tsare su, ya kasance kana yin su yadda aka ce ka yi. Sannan duk abin da ka je ka yi, ka kyautata niyya, sai ya kasance saboda Allah ka yi. Me asalin cewa waɗancan abubuwan, kasuwanci da noma da aiki, duk za su iya zama saboda Allah? Domin Allah Tabaraka ta'ala ba mu labari a cikin Suratul Qasas, ya ce wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirata. Abin nan da Allah ya baka, ko menene, dukiya ne Allah ya baka, ƙarfin jiki ne Allah ya baka, ilimi ne Allah ya baka ne da ake noma ko da ake aikin gwamnati ko da ake aikin kamfani, ko menene Allah ya baka, ƙarfin jiki ne, lafiya ne, ka yi amfani da shi ka nemi lahira. Sai muka gane cewa ana iya amfani da abin da ake da shi na duniya a nemi lahira. Don haka wanda yake da jalli a kasuwa yana kasuwanci, potential ne na ya nemi lahira. Wanda yake da wani expertise da aka ɗauka aiki wani kamfani, ko shi yake ƙirƙiri nashi kamfani ko aikin gwamnati, shi ma yana da wannan potential na ya nemi lahira. Domin mi Allah ya ce wabtaghi fi ma ataka Allah, ma ko menene ma Allah ya baka. Mutane Allah ya ba su abubuwa daban-daban. Ku tsaya ku ji abin da Ibn Kathir ya faɗi game da tafsirin wannan ayat. Ya ce ai ista'mil ma wahabaka Allahu min hadha al-mal al-jazili wan ni'mati at-ta'ilati fi ta'ati rabbika والتقرب إليه بأنواع القربات التي يحصل ذلك بها الثواب في الدنيا والآخرة. Ai abin da ake nufi shine ka yi amfani da abin da Allah ya baka na dukiya mai yawa ko wata ni'ima daban, shine na lafiya ko wani ilimi ko wani abu, wajen ɗa'a Ubangijinka. Watan ya kasance abin da kake da wannan dukiyan na kasuwanci, abin da kake da wannan ilmin na aiki, abin da kake da wannan lokacin naka na abu kaza, kana yin shi ne don neman lahira. Yace domin neman kusanta zuwa ga Allah da dukkanin Nau'ukan kusanta ga Allah. Watan ba dole ba nau'ukan kusanta ga Allah sai sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd. Akwai su da yawa da zaka iya yi a kasuwanci da noma, kamar za mu zo mu ba da misalin su, za mu zo mu faɗe su yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misalin su. Yace duk kai amfani da su wajen neman lahira domin ka samu lada ta duniya da lahira. Dama addinin mu na musulunci, rabbana atina fid dunya hasanatan ne wa fil akhirati hasana. Don haka zaka yi amfani da waɗannan abubuwa. Na biyu, akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake nuna muna, ai na fita ne kasuwa wajen neman kuɗi, to me za ka yi da kuɗin? Yan wannan hadisin da zan karanta muna yanzu zai bambance muna. Mutum biyu za su iya fita shago, ga shagon wannan, ga shagon wannan, kaya ɗaya suke sayarwa, furniture suke sayarwa, tufafi fabric suke sayarwa, a'a, aikin gwamnati suke, darakta ne, darakta ne, ga ofis ɗin shi, ga ofis ɗin shi, aikin da suke na halas ne, noma suke, ga gonan shi, ga gonan shi, hekta ɗaya ne, kuma buhu ɗaya suke nema, kuɗi ɗaya suke samu. Amma wannan kuɗin da yake samu jihadi ne yake fi sabilillahi, wannan kuma kuɗin da yake samu a hanyar shaidan ya bi. Annabi sassan ya faɗi, zan karanta mana hadisin muji. Kawai abin da ke raba su shine niyya. Idan na je kasuwa na yi shipping daga China na kawo Najeriya na sayar, idan na samu riba mi nake so in yi da kuɗin? Kawai wannan ake son ka samu, ya kana da wannan wa'ayi, wannan consciousness cewa mi zan yi da dukiyan. Idan wata ya ƙare aka bani albashi na, yanzu ba muna magana wanda ke sayar da giya ba ne, ko wanda ke ta'amuli da riba ne, ko wanda ke aiki inda Allah ya haramta. A'a, wanda aiki yake na kuɗi na halas ne, amma hanya ce ta shaidan. Wannan kuma hanya ce take fi sabilillahi. Me ya raba su? Niyya. Ku biyo ni ku ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana kharaja yas'a ala waladihi sigaran fa huwa fi sabilillah. Idan mutum ya kasance abin da ya fita yana nema wajen aikin shi ko wajen kasuwancin shi ko wajen neman shi, abinci ne yake neman ma yaran shi ƙanana. Kawai shi niyya ne, bari in je kasuwa in nemo abinci domin waɗannan yaran nawa ƙanana su samu, bari in je wurin aikin gwamnati a bani albashi domin in biya school fees ɗinsu, in biya accommodation ɗinsu, in biya transportation ɗinsu, in yi musu tufafi su tafi. Shi yaren shi yake nema ma abinci da yadda suke rayuwa. Annabi ya ce fa huwa fi sabilillahi. Kasuwancin da yake da aikin da yake fi sabilillahi ne yake, yana samun lada a kai. Annabi ya ce wa in kana kharaja yas'a ala abuwaini shaykhaini kabiraini fa huwa fi sabilillah. Idan ya kasance ya fita ne yana neman abincin ne, yana neman dukiyan ne domin ya kula da mahaifan shi guda biyu tsofaffi. Tsofaffi ne su ba su iya tafiya su nemi abinci, shine abincin shi, su ne wurin baccin su, shine tufafin shi. Annabi ya ce fa huwa fi sabilillah, shi ma ya je fi sabilillah ne, lada za a rubuta mai, yana ce yana wani aiki dai da yake fi sabilillah. Ba dole sai ya zo yana sharan masallaci yake fi sabilillah ba. To zai yi baya da mahaifa, baya da 'ya'ya. Sai annabi ya ce wa in kana kharaja yas'a ala nafsihi ya uffuha fa huwa fi sabilillah. Idan ya fita yana neman wani abu ne domin ya yi wa kanshi, ya kame kanshi daga haramun. Dama ya fita ne yana so ya nemo domin ya je ya yi aure. Ya fita ne yana so ya samo domin ya zo ya sa tufafi ya kare al'auran shi. Ya fita ne yana so ya samo domin ya biya ma kanshi kuɗin makaranta, domin ya biya ma kanshi kuɗin accommodation, domin ya kare kanshi da wajen neman bara. Annabi sai ya ce fa huwa fi sabilillahi. Har yanzu dai shi ma yana akan fi sabilillahi ne. To amma ga inda matsalan take nan. Sai annabi ya ce wa in kana kharaja yas'a riya'an wa mufakharatan fa huwa fi sabilish shaitan. Idan ya je yana fita, ya fita yana neman dukiyar ne domin riya, domin ya nuna duk unguwansu motar shi tafi na kowa kyau, haka yake so a faɗi kawai. Kuɗin halas ne fa, shadda yake sayarwa ba giya yake sayarwa ba, amma kawai riya ne da alfahari. Yana son a ce duk unguwansu hulan shi tafi na kowa kyawu, gidan shi ya fi na kowa kyawu. Kawai abin da yake so a faɗi kenan, kawai yana riya ne domin jama'a su gani, domin ya yi alfahari. Annabi ya ce fa huwa fi sabili shaitan, wannan yana a hanyar shaitan ne. Babu abin da ya raba wannan da wancan sai niyya saboda Allah. Don shi ya wajaba duk aikin da muka samu kanmu muna yi na duniya, sai mu tambaye kanmu, me yasa nake wannan aikin? Za a samu miliyan 10, za a samu biliyan 10, duk ba matsala ba ne. Za mu zo mu ji abin da Imam Ahmad ya ce game da zuhudu. Za a samu kaza, za a samu ƙarin mukami, duk ba matsala ba ne. Matsalan shine ya samu dukiyar, me kake so a yi da shi? Kana tunanin domin ka samu abin da zaka kula da iyalinka, domin ka samu abin da zaka kula da 'ya'yanka da iyayenka, domin ka taimaka fi sabilillahi, domin ka kula da kanka ne, ko kana son domin a ji ka ne, domin a faɗe ka ne, domin Forbes ta buga ka ne, a ce kana cikin wanda suka fi kowa kaza da kaza? Annabi ya ce in don haka ne, to wahalar neman da kake ma shi ma kanshi zunubi ne, hanyar shaidan kake bi. Don haka yanzu ayyukan da muke suna da yawa, bari mu ɗauki abubuwa guda uku kawai wanda ke abubuwa ne na duniya, wanda musulmi yana yin waɗannan abubuwan da zan faɗi, wanda ba musulmi ba yana yi, na ƙwarai yana yi, wanda ba na ƙwarai ba yana yi. Sai mu ɗauke su a matsayin misali, mu ga me musulunci ya zo game da su. Mutum ya kyautata niyya, ya kasance saboda Allah zai yi su, zai iya samun lada kuwa?
Za mu ɗauki na farko, mu ɗauki kasuwanci, saye da sayarwa, kasuwanci wanda yake aikin gwamnati duk yana shiga ciki, aiki ne na ka yi a baka kuɗi. Na biyu mu ɗauki noma. Na uku mu ɗauki aure. Wa'annan duk kowa yana yi, musulmi yana kasuwanci, yana aikin gwamnati, wanda ba musulmi ba yana yi, haka noma, haka aure ma. In ba daga baya-bayan nan ba da aka fara yabon single mothers, duk ƙasashen duniya da ana aure. Daga baya-bayan nan ne kawai aure ya fara taɓarɓarewa a wasu ƙasashe da nufin ci gaba, da tunanin cewa ci gaba ne, akwai single mothers, ya fi kada ke da ke aure, akwai wahala, akwai wani abu. Amma ko babu aure dai akwai riƙa partner, wanda yake mu a musulunci shine aure kawai, baka da wata partner in ba matanka ba. To wa'annan abubuwan guda uku wanda ana yin su ne don duniya, asalin su wa'annan ayyukan duniya ne, asalin su na duniya ne. To amma dukkanin su za mu buga misali da su ne kawai, akwai da yawa, amma mu ɗauke su kawai guda uku mu buga misali da su, mu ga ya za su zama bautan Allah. Na farko kasuwanci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cikin Qur'ani, cikin suratul Baqara, ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya haranta saye da sayarwa da duk abin da ya shafi bai, wani aiki da za ka yi a baka kuɗi, kuma Allah ya haranta riba. Wannan ya nuna muna kwata-kwata tunda Allah ya ce ya halatta wannan, ya haranta wannan, to in kai wanda ya halatta lada ake samu. Wannan shi ya kamata mu fahimta. Idan kana da option guda biyu, kana da options guda biyu, wannan halas ne, wannan haram ne, sai ka je ka yi halas normal, amma kana iya yin haramun, ka bari ka je ka yi halas, to za ka samu lada. Kamar da Annabi sai ya gaya ma sahabbai, ya ce wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Qalu aw ya'ti ahaduna shahwatahu fa yakunu lahu fiha ajr? Qala ara'aita law wada'aha fil harami akana alayhi wizr? Wa kadhalika idha wada'aha fil halali kana lahu ajr. Annabi ya gaya ma sahabbai cewa wanda ya yi jima'i da matan shi zai samu lada, zai samu lada. Suka ce wannan shawa ne shi yake so, abu ne desire shi yake. Ya ce in ya sa shi a haramun akwai zunubi? Suka ce, ya ce in ya sa shi a halas akwai lada. Don haka nan Allah sai ya kawo abubuwa guda biyu, sai ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta saye da sayarwa, Allah ya halatta aiki wanda zaka yi na halas, amma ya haranta riba. Sai kai ka zaɓi ka je ka yi kasuwanci, ka je ka yi aikin da za a baka kuɗi. Za ka iya aiki gidan giya, za ka yi aiki inda ake cin riba, za ka yi aiki inda ake caca, duk sai ka bari ka zaɓi ka yi aiki inda ake koyarwa, inda ake shiga a yi wani aiki na ma'aikatar ruwa ne, ma'aikatan sadarwa ne, ma'aikatan zirga-zirga ne, ma'aikatan kaza-kaza ne. Bancin za ka iya tafiya kai inda ake cin riba, ka zaɓi wannan, kawai ya nuna mai kai ma ibada kake yi, in dai akwai wancan niyyar na ka samu abin da za ka samu, ka zo ka yi ɗaya daga cikin abubuwan da zai taimaka ma fi sabilillahi. Game da kasuwanci da ake babba, wanda sai an je ƙasashen waje an yo shipping, an biyo ta ruwa an dawo, sai Allah ya ambace cikin Qur'ani ya ce wannan ma alama ne da ke nuna ayoyin Allah, kuma Allah ya sauwaƙe muku je ku yi. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Sai Allah ya faɗi jirgin ruwa da yake ɗauko kaya, inna fi khalqis samawati wal ardi, hakika cikin halittar sama da ƙasa da saɓanin dare da rana da jirgin ruwa manya masu ɗauko abin da ke amfanin mutane. Sai jirgin ruwa ya ɗauko kwantena 1000 daga China, za a kawo shi ne a yi amfani, tufafi ne ke ciki, wani nau'in kayan fanaca ne ke ciki, wani nau'in kayan gini ne ke ciki, wani nau'in kayan karatu ne ke ciki. Sai Allah ce jiragen ruwa da ke ɗauko abin da ke amfanin mutane. Sai ce wannan ayoyi ne ga masu hankali da su ce nuna akwai Allah. Malamai suka ce wannan aya ce wadda ke nuna cewa irin wayannan kasuwancin su ma in ka yi su da kyawu suna zama ibada, abu ne wanda Allah ya halasta. Allah tabaraka ta'ala cikin suratul Fatir ya ce wataral fulka fihi mawakhira walitabtagu min fadlihi. Zaka ga jirgin ruwa yana tsagiyar ruwa. Yanzu wanda ke ganin manyan manyan jiragen ruwa yanzu muke ganin haka, jirgin ruwa mai tsagiyar ruwa yana tafiya. Sai ce kun san me? Yace Allah ya bar su ne domin ku je ku nema daga falalan shi, ku cika jirgin ruwan da inda kaya ba sa kai sai an wuce da ruwa domin ku je ku samu falalar shi. Ya ce wannan aya ne ga mutane masu gode ma Allah. Me yake nufi ƙarshen ayar? Da ba ƙarshen ayar na da alaƙa da farkon shi. Sai Allah ya ce jirgin ruwa mai ɗauko kaya mai tsaga yana tafiya. Sai ce da aya ne ga mutane masu godewa. Wai idan jirgin ruwan kwantenan ka ta iso, ka je ka sayar ka samu, to kuɗin ya zan gode ma Allah za ka yi da su. Me gode ma Allah za ka yi da su? Za ka je ne ka ciyar da iyalanka, iyayenka, ka kare kanka daga haramun. Shi ake nufi da ga aya ne ga mutane masu godiya ga Allah. Wannan duk ya nuna mana wa'annan abubuwan muna iya sarrafa su daga al'ada na yau da kullum, daga jin daɗi, kuma su koma ibada da bautar Allah.
An tambaye Annabi sallallahu alaihi wa sallam, aka tambaye shi aka ce mai ayyul kasabi afdal, wani samu ya fi duk samun duniya? Yanzu kowane mu yana da dukiya, kowane mu yana da account, akwai kuɗi ciki, wani akwai naira 50 ciki, wani akwai miliyan 50 ciki, wani yana da tufafi. Shine kasab, duk abin da kake da shi kan mallaka. Wani irin mallaka, wani irin samu ya fi, ta wani hanya, kowane hanya daban-daban ya same shi. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce albai'ul mabrur, dukiyar da aka samu ta nagartaccen ciniki, saye da sayarwa aka yi, nagartacce aka samu, wanda yake ba a sai da abubuwan haram ba, ba hanya ne na riba ba, to shine mafi kyawu na dukiyar da aka samu. Sai ya ce wa amalu rajuli biyadihi, da kuma aikin da mutum yayi da dukiya da hannun shi, wanda yake aikin hannu, a tela yake yi ko wani aikin nau'in hannu. Sai Annabi sai ya ce wannan shine mafi kyawun dukiyar da mutum ya samu, shine kasab tayyib, mafi daɗin abin da mutum ya samu na dukiya. Don shi Imam al-Bukhari yayi babi a cikin Kitabul Buyu. Imam al-Bukhari ya ce babul khuruji fi tijara, babi mai nuna cewa musulunci ya yarda daidai ne mutum ya fita kasuwanci, kuma abin da ya samo yana iya zama kasuwanci na yana zama ibada, yana iya zama daidai, yana iya zama, ya kawo hadisai da yawa da suke magana akan haka. Samun dukiya, abubuwa na kasuwanci abu ne wanda muke gani. Don shi tun da farko abin da magana muku, akwai mutane da ke tunanin cewa na ɓata lokaci na kasuwa, ya kamata a ce ina masallaci, wane kun yi sa'a, na ɓata lokaci na kasuwa. Akwai da za a yi kasuwan ita ma ta kasance ibada, amma haka yake cikin kawunan mutane cewa wanda ya je kasuwa ya je wajen neman duniya. Wannan suna can wajen neman duniya, haka ne, neman duniyan ne, amma kamar ne faɗi wanda zai iya komawa ibada. Don shi kafin zuwan musulunci ana aikin hajji, sai mutane suka kasance in sun je aikin hajji suna kasuwanci. Sai mutum ya zo daga Yaman ya zo aikin hajji, aikin hajjin su irin wanda ba na musulmai ba, cikin yadda suke yi ana ɗawafin ɗakin Allah tsirara, ana abubuwan da ba su dace ba a wajen aikin hajji, amma dai aikin hajji ne. Tun Annabi Ibrahim aka fara aikin hajji, sai ana kasuwanci. Da musulunci ya zo, sai wasu sahabbai suka fahimta, ah, kasuwanci abin neman kuɗi ne, ai ba daidai ba ne a ce an je wajen bautan Allah an yi abin neman duniya. Sai shi Abdullahi bin Abbas yake ba mu labari, hadisi yana cikin Sahihul Bukhari, yake ba mu labari, yake cewa kanat ukazun wa majannatu wa dhul majazi. Wa'annan abubuwan guda uku, da ukaz da majanna da dhul majazi, aswaqan fil jahiliya, kasuwan ne a jahiliya, lokacin jahiliya, kama a ce kasuwan waje kaza, kasuwan wasu market, kasuwan wuri kaza, kasuwan ne sananne a lokacin jahiliya. Yanzu akwai Ukaz ɗin nan, amma ba kasuwa ba ne. Akwai jarida a Saudi Arabia da ake cewa Ukaz, amma jarida ne mai stock exchange, na harkar stock exchange, saboda tun dama Ukaz ai kasuwa ne, don haka sai suka ɗauki wannan suka samu sunan jaridan. Sai kasance lokacin jahiliya akwai wa'annan kasuwannin. Falamma kana al-islamu ta'athamu, lokacin da musulunci ya zo sai mutane suka ji sabo ne fa, za mu je aikin haji ko mu je neman kasuwa. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Allah ya saukar da ayoyin da ke magana aikin haji, sai ce ba ku da laifi idan ku je aikin haji kuka so kaya ko kuka kai kuka sayar. Idan kuka nemi falala na ubangijin ko wajen aikin haji, to babu laifi. Don haka kasuwanci ba laifi ba ne. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna haka. Sayyidina Umar, hadisi na cikin Sahih Bukhari, Kitabul Ilm, shi yadda yake yi, mun san Sayyidina Umar da falalar shi a musulunci. Abin da yake yana cikin abin da ya ƙara mai credit, ya ƙara girma, domin waɗanda ba su yi hakan ba kuma ba su kai shi falala ba. Yana da makwabci, sai ya ce yau kai ka je inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai da Umar ba kullum yake zuwa makaranta ba. Yau kai ka je inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni kuma yau zan je makaranta, zan je kasuwa. Sai ya je kasuwa, shi Umar ya yi ciniki, sai shi kuma wannan sai ya je inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ya dawo sai ya tambaye shi, me aka yi karatu? Ya ce ga abin da aka yi ce, ni kuma ga abin da aka yi kasuwa, bai mu raba riba tun da ka zo ka gaya min karatu. Gobe sai a canza, sai Sayyidina Umar ya je inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma sai ya je kasuwa. Shine ga ya zo mai da labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saki matan shi duka, shi kuma Sayyidina Umar akwai yar shida ma gidan. Sai gobe da ya je tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka saki matanka? Annabi ya ce a'a. Sai Sayyidina Umar ya ce Allahu akbar, ya ji daɗi cewa Annabi bai saki matan shi ba. Muhallin shahid shine nan dai Sayyidina Umar shi ma yakan je kasuwa, ya je kasuwa yau, gobe ya je makaranta. Amma kasuwan da yake zuwa, Annabi ya san Sayyidina, Annabi bai da irin Sayyidina Umar. Ka ce Abubakar radiyallahu anhu duk zai faɗi. Sai kamar da Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce, sai ce dakhaltu ana wa Abubakar wa Umar wa kharajtu ana wa Abubakar wa Umar. Na shiga ni da Abubakar da Umar, na fito ni da Abubakar da Umar. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi suna ba da labari da an yi abu masallaci ya cika, sai su ce wa fil qaumi Abubakar wa Umar.
A cikin wurin akwai Abubakar da Umar, watan su kaɗai suka isa a faɗi sunansu. Rannan sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah azhar, sai raka'a biyu. Ya raka'a biyu, hadisin na Bukhari, hadisin Dhul Yadayn da aka fi sani, hadisin Abu Hurairah. Sai fita masallaci, sai wasu mutane suka ji daɗi, a an rage sallah mai suwa biyu, sai suka fita kawai suka tafi yansu. Sai a cikin masallacin kowa ya kasa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam magana, sai wanda ake ma Dhul Yadayn sai ya ce, ya Rasulullah, a qusirati salatu, a qusirati salatu am nasita? Ka mance ne kai raka'a biyu ko an rage sallah an mai da ita raka'a biyu? Sai Annabi ya ce ba a yi ba. To a muhallin shahi sai mai ba da labarin Abu Hurairah ya ce, wa fil qaumi Abubakar wa Umar fahabu an yukallimuhu. A cikin masallacin fa akwai Abubakar da Umar, amma yayi musu kwarjini sun kasa yi mai magana. Wata yana son ga girman Sayyidina Umar radiyallahu anhu, da ko abu aka yana cikin jama'a ko mutum nawa ne, in yana nan shi sai an faɗi sunan shi, ba a kyalewa kawai a ce jama'a suna nan. Amma duk da haka ne yana zuwa kasuwa ya nemi abinci, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san haka kuma ya tabbatar da shi, kuma ya kasance cikin abin da ya haɗa ya zama babba, domin zama babba ɗin abubuwa ne ake haɗawa da yawa. To har wannan ɗaya daga cikin abubuwan da ya haɗa kuma ya zama babba a musulunci daga Sayyidina Abubakar sai shi. Kai balma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi 'yan kasuwa, ya faɗi cewa kasuwancin ma zai isa ka aljanna. Annabi ya ce attajiru saduq, ɗan kasuwa mai gaskiya, al'amin, mai aminci, amintacce, wanda ba zai baka jabu akan original ba, ba zai baka shina akan original ba. In ya baka original, original ne, in shina ya baka shina ne. Watan daban yana bambancewa, baya baka, baya algusu, baya haɗa nono da ruwa in mai nono ne, baya abin da bai dace ba. Annabi ya ce mai aminci, ma'annabiyina, yana tare da annabawa. Ji kasuwanci ne da tsare gaskiya ya kashi tare da annabawa. Wasiddiqina, yana tare da as-siddiquna, su ne Sayyidina Abubakar da duk wani mai gaskiya. Washuhada'i, da masu shahada, su ne Sayyidina Umar da duk wanda ya yi shahada. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi, hadisi na 1209, cewa wannan ya kai matsayin ya shiga a cikin waɗannan mutane. Haka kasuwancin mu ashe zai iya kai mu aljanna idan mun tsare gaskiya, kuma ya kasance muna yi ne domin dai wancan maksudin da Annabi sassa ya faɗi, domin mu samar ma iyalanmu abin da suke buƙata na rayuwa, domin mu samar ma kanmu mu kare daga haramun, domin mu samar ma iyayenmu. Amma da sharaɗi kai zan riya ne da mufahara kawai ina so, kamar yadda za mu zo mu faɗi ƙuyud da malamai suka faɗi, to fa kada a kula da kaza, to fa a kula da kaza, a kula da kaza, domin in dai don Allah kake yadda zai kai aljanna, ba kawai kai zaka faɗi don Allah kake ba, to akwai kuma wasu abubuwa da ya kamata a ce ka kula da shi. Bancin kasuwanci, sai mu zo misali na biyu, akwai abin da ya shafi kayan gona. Wani noma yake yi, wani tun sadda aka ce a koma gona shi ya koma gona, wani ya gane ma noma yanzu an fi samu, wani an rufe boda don haka ya koma noma domin ya noma a ci shinkafa a cikin gida, domin a ci abinci in cikin gida. To noman da ka koma shi ma musulmi da kafiri suna noma, kuma asali noma ba ibada ba ne, ba bautan Allah ba ne. Kuma idan kana noma ne domin kai kafi kowa noma buhuhuwa, har yanzu wancan hadisin, domin ka yi riya, domin ka samu kuɗi ka zan kafi kowa an jika, to har yanzu haka shaidan ce kake yi. Kana noma, kana gona, kana nema ma kanka hanyar wuta. Amma kuma in kana yi ne saboda Allah, kuma hanya ce ta aljanna. Musamman ma Annabi ya keɓance wasu yabo game da wanda yake gona. Hadisi Anas bin Malik da yake cikin Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min muslimin yaghrisu garsan, babu wani musulmi da zai shuka wani itace, ya shuka wani bishiya, mangoro ne, lemu ne, wani bishiya ne wanda zai fito, fa ya'kulu minhu tayrun, sai tsuntsu kawai ya biyo ya ci, au bahi au insanun, ko kuma mutum ya ci. Malamai sun yi magana na mutum ya ci ko tsuntsu ya ci, ko ka sayar ne, ba wai ka bashi fi sabilillahi ba, domin in ka ban noman baka yi ba domin musulmi su samu, in baka yi ba to abinci zai tsada, musulmi za su wahala. Da ko sayarwa ka yi amma musulmi ya ci, eh ka sayar, dabba ta ci, au bahimatun, ko dabba ko tsuntsu, illa kana lahu bihi sadaka, face sai ya kasance sadaka ne. To yanzu ka diba musulmi da ya koma aikin noma ya kyautata niyya, a ce yana ton 1000 yake yi, duk wanda ya ci abincin na musulmi sai ya samu lada. Fita batun riban da ya lale ya samu, ya sa aljihun shi, ya taimaki 'ya'yan shi, ya taimaki iyayen shi, amma ko mutum nawa ya ci. Wasu malamai suka ce akan wannan hadisin, Imam yana cikin Fathul Bari, yana cikin Sahih Bukhari, Imam bin Hajar cikin Fathul Bari yake cewa wannan zahirin hadisin yana nuna ko ya sai da gonan, yana da gonan lemu ne, gonan 'ya'yan itace ne, sai ya sayar kawai aka bashi kuɗin shi, aka yi takarda ya sayar, amma har gobe wannan gona in tsuntsu ya zo ya ci zai samu lada. Domin zahirin hadisin cewa aka yi wanda ya shuka, ba a ce wai ko da mulkin ya fita daga gare shi ba, zai yi mulkin ya fita gare shi ya koma na gado, zai yi ya sayar, amma dai ya yi wannan aiki.
To jiya da musulunci ya tanadi wuraren da muke samun lada, amma me ake so? Ya kasance niyan ƙwarai ke da kai. Kai ya kasance kai niyan ka je ka shuka ne domin ka samu kai gonan ka tafi kowa, sai an ji ka, sai an buga ka a jarida kaza, sai an buga ka a list kaza, wanda gonan shi ya fi na kowa, gonan shi ya fi na kowa girma da kawo abinci. Duk wani abu da ya shafi don shi, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke rigegeniya, dukkanin suna da gona da yawan su, ba dukkanin su ba. Cikin su akwai Anas bin Malik, wanda yake yana da gona, yana fidda kayan itace, yana fidda kayan a gona. Ana abubuwa da yawa. An ce gona inda ake kiyo. Yau akwai wani yana da kiyo, gonan tumaki ke da shi gona, shi kiwon da yake, noman da yake kifi ne, noman da yake wani abu ne wanda ya shafi wannan. Duk abubuwa da wanda ake na agriculture, abubuwa da suka shafi, duk sunansu gona ake ce musu, duk aikin noma ake ce musu. Sai Annabi sallallahu alaihi ya faɗi cewa tana ana samun aljanna. Hadisi yana cikin Sunanin Nasa'i, hadisi na 660, daga Uqba bin Amir, Allah ya kara mishi yadda. Annabi ya ce: "Ya ajabu rabbuka min ra'il ghanam." Ubangijinka yana mamaki, yana jin daɗi, yana murna da wani mai kiyon tumaki. Ala ra'si shatiyatil jabal, a bisa tozozuwan dutse, yana ce yana kiyon tumaki. Yu'adhdhinu bis salati wa yusalli, lokacin sallah yayi ya tashi ya tsaye da sallah. Don shi kamar da muka faɗo, sharaɗi ne, ba kawai kana wajen noma ka shuka itace, ana can ana sallah, kana can kana "Ah, wallahi ban samu yin sallah ba yau, biyar zan haɗe," ya baka ciki, baka cika sharaɗi ba. Annabi ya ce Allah ya yi mamaki, Allah yana so, Allah yana saka ma wani mai noma, wani mai kiyo wanda yake yana can da tumakin shi a saman dutse, sai ya ga lokacin sallah ya yi, sai ya kira sallah. Kaga shi wannan bai ma samu sallar jama'a ba, shi kaɗai ya kira sallah, ya tadda sallah. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla, sai Allah azza wa jalla sai ya ce: "Unzuru ila abdi." Sai ya ce mala'iku ne, "Ku diba bawana, hadha yu'adhdhinu wa yuqimu sala, yana kiran sallah, yana tsaye da sallah, ya khafu ni, yana jin tsoro na, ba kowa wurin. Qad gafartu li abdi wa adkhaltuhu aljanna, na gafarta ma bawana, na shigar da shi aljanna." Yana can wajen kiwo, zaka ce bai samu sallan jama'a ba. Eh, saboda musulunci yana ba da uzuri ga wanda bai samu sallan jama'a ba, yana da uzuri. Amma kana wasu market, akwai masallaci ya fi guda 10, baka samu sallah ba, baka da uzuri. Amma shi can cikin daji yake yana kiwon tumaki ne, in ya shigo da su gari za su zo su ci shukan mutane, za su ci abincin mutane, za su wa mutane ɓanna. Da haka zai je can. Idan ka ce lokacin azahar sai ya dawo ya yi sallah, lokacin la'asar sai ya dawo ya yi sallah, ai ka ba shi wahala. Don shi kai ma in zaka je China, za a ce in kana cikin jirgi ka haɗe azahar da la'asar, ba matsala. Kuma zai yiwu Allah ya ce ga ya can cikin jirgi yana sallah, zai je China ɗaukan kaya, yana jin tsoro na, na gafarta mai, na sa shi aljanna. Saboda ka ji tsoron Allah. Abinda ake so ya kasance akwai tsoron Allah cikin zuciyanka. Don haka ka je neman kaza ne, ka je neman duk aikinka na duniya wanda ake a samu duniya, za ka iya mai da shi ya koma saboda Allah ake yi ne, ka samu aljanna da shi. Ga wani hadisi, hadisi Abu Hurairah ne, Allah ya ƙara mishi yadda. Yana cikin Sahih Muslim, hadisi na 5299. Yake ba mu labari, ya ce Annabi sallallahu alaihi ya ce: "Bainama rajulun bi falatin min al-ardi." Wataran wani mutum na wani fili na cikin ƙasa, yana wani wuri kenan inda babu kowa. Sami'a sautin fi sahabatin, kawai sai ya ji wani sauti a cikin girgije, yana cewa, mi sautin yake cewa? Yana cewa: "Iski hadiqata fulan, je ka shayar da gonar wane, ka je ka shayar da gona." Cikin sama kawai sai ji ana magana, ana cewa girgijen nan, "Ka je gonan wane ka yi ruwa, ka je ka shayar da gonan wane." Fatanaha dhalika sahabu, sai wannan girgijen sai ya juya kawai. Fa afraga ma'ahu fi harratil ardi as-sulba dhatil hijara, sai ya zubar da ruwan shi a wani dabagi mai ƙarfi. Watan mun san ƙasa akwai inda in ruwan suka sauka zai shanye, akwai kuma fako wanda yake in ruwan suka sauka sai dai su yi tafiya, baya shanye ruwa. Akwai hadisi da Annabi ya ba mu labarin ƙasa ya kasu kashi uku, haka 'yan adam sun kasu kashi uku. Akwai ƙasan da idan wannan bai cikin karatunmu, amma kawai saboda mun kawo wannan ƙasa ya riƙe. Annabi ya ce misali abin da Allah ya aiko ni da shi na koyarwa da shari'a kamar misalin ƙasa ne. Ƙasa idan aka yi ruwan nan ta kasu kashi uku. Akwai ƙasan da zai riƙe ruwan, sai ya fidda tsiro, sai ya fidda shinkafa, sai a ce masha Allah, damanan bana an yi shinkafa. Ba duk ko ina ba ne yake shinkafa, akwai inda kuka shuka shinkafa baya fitowa, amma sai ya riƙe, sai ya fitar da abinci da mutane ke ci. Ya ce akwai na biyu kuma, in ya riƙe ruwan zai aje shi ne, idan ana buƙata sai a zo a ɗoka, sai a je a sha, a je a kai ma dabbobi su ci, a je a kai ma da shi da wancan fi amfani, wancan ya fi amfani da ya fidda abinci. Akwai ƙasa na uku da shi ruwan ya zo sai dai ya wuce, shi ba zai fidda tsiro ba, ya shekara 100 ana ruwa kuma ba zai tara maka ruwan ba.
Sai Annabi ya ce misalin abin da na zo da shi kenan. Na farko shine wanda ya yi karatun ilimin addinin Musulunci na koyar da mutane. Mutum ne ga abin da Annabi ya zo da shi na ilimi, sai ya tsaya ya koya, ya zama malami, ya dinga koyar da mutane. To kamar shi ya karɓi ruwan kuma ya fi sama mutane tsiro. Don za ga Qur'ani haka, hadisan manzo Allah sallallahu duk in an haɗe su na duniyan nan dukka, aka cire isnadi, aka cire mukarrar, iyakar su haka. Abu ne wanda zaka yi ɗauka da hannunka ɗaya gaba ɗaya a haɗe hadisai, a cire isnadi, a cire kwaba, a cire mukarrar. In aka ce rawahul Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud da guda za a ɗauka, duk a cire, duk girman su haka zaka yi ɗaukan su. Amma malamai, in ka shiga library, lokacin da na fara shiga bookshop na farko sai da na yi kuka. Ko da na je karatu Madina ina da shekara 16, babana yana da shelf na littattafai kamar wannan da wannan. Muna ƙanana sai in dinga ce mutane muna da littattafai da yawa gidanmu. Don haka ni na aza kawai littattafai, abin da na sani na tafsiri akwai Raddul Azhan, akwai Jalalaini. Sai aka shiga da ni wani bookshop, sai ni ga ya fi tsololuwan masallacin nan duk littattafai ne. Sai kawai ni aza kuka, na ce mutane sun san haka yake, yaushe zai iya karance wannan duka? Aka ce ba sai ka karance duka ba, ko ina dai ka samu wannan, ka samu wannan, ka samu wannan. To shine Annabi ya ba da misali, duk malamai suka fidda shi. Shine misalin wanda suka samu kasan ta samu ruwan sama sai ta fidda tsiro, mutane suka fa'idanta. To mu koma ma hadisin mu. Wannan mutum yana tafiya kawai sai ya ji an ce, ya girgije, ka je ka shayar da gonan wane. Sai girgijin ya karkata, sai girgijin ya yi ruwa a wani ƙasa, a wani dabagi mai wanda yake shi baya shan ruwan, yana da ƙarfi, sai ruwan suka dinga tafiya. Fa'iza sharjatun min tilka shiraji qad istaw'abat tilkal ma. Sai ga wani kwararo, wani hanya, wani tsakanin hanya, tsakanin dutse guda biyu, kawai duk ruwan sun koma wurin, saboda wurin da aka yi ruwan ba mai riƙe ruwa ba ne. Don haka sai ruwa suka zo suka taru waje ɗaya. Bayan ruwan sun taru waje ɗaya, fatatabba alma'a, sai bi ruwa ya ga ina ruwan nan za su je. Fa'iza rajulun qa'imun fi hadiqatihi yuhawwilu alma'a bi mishatihi. Sai iske ruwan sun je gonan wani mutum, ga ya tsaye ya sa kwasa yana yin hanyar ruwa, yana jan ruwan yana sa su a gona te suna aiki. Faƙala lahu, sai ce, ya Abdallah, masmuk, ya kai wannan mutumin, mi sunanka? Faƙala, sai ya ce, faƙala fulan, sai ce sunana wane, ya faɗi sunanai. Bismilladhi sami'a fi sahab, sunanan da ya ji an faɗi a girgije, an ce a je gonan shi a shayar. Faƙala lahu, ya Abdallah, lima tas'alni an ismi? Yace ya ba Allah, misa ka tamban sunana? Ban san ka bakwai ka zo ka tamban sunana. Faƙala, sai ya ce, inni sami'tu sautan fi sahabi, na ji wani sauti ne a girgije, billadhi hadha ma'uhu ya ƙulu, girgijin da wannan shine ruwan shi, wannan ruwan da kake ja shine ruwan shi. Sai na ji sautin yana cewa, isqi hadiqata fulanin bismika. Sai ni je na faɗin a shayar da gonar wani da sunanka ya faɗi. Fama za ta suna'u fiha? Don Allah mi kake haka samu wannan karaman da Allah zai sa mala'iku su ambaci sunanka daga sama, a umurci girgijin ruwa ya je gonanka? Ka diba fa, ba wai falalan fa, ba wai ruwa sun zo gonan shi ba, ai akwai noman rani, kawai zai samu gona, amma ya samu falalan da mala'iku sun ambaci sunan shi. Allah ya ba da umarni cewa a je a yi mai kaza. Haka wannan wani karama ne, wani girma ne, wani ɗaukaka ne. Lokacin da za a ce Annabi Musa ya fidda hannu ne haske ya fito, ba hasken ba ne ba, wanda ya isa bi fidda hannu ne haske ya fito, Allah ya yarda da shi ne. Shi ake so ka fahimta cikin wannan hadisin, cewa Allah ya sa a faɗi suna ne a cikin girgije, a ce ya zo ya yi kaza. To me yake yi? Sai ya ce, me kake aikatawa? Fama tasna'u fiha, me kake aikatawa ne da ka samu wannan falalan? Qala, sai ya ce, amma idh qulta hadha, amma tunda ka faɗi haka, fa inni anzuru ila ma yakhruju minha, ina diba duk abin da na samu cikin gonan nan, fa atasaddaqu bi thuluthihi, sai in kasa uku, kashi ɗaya sai in yi sadaka, in ciyar da waɗanda ke buƙata a ciyar. Wa akulu ana wa iyali thuluthan, da ni da iyalaina mu ci ɗaya bisa uku. Wa aruddu fiha thuluth, ɗaya bisa uku kuma sai in mayar, shine nake noma wani shekara yake kuma fitowa yake haka. Da wannan noma yake yi a gonan shi ya samu a sama aka kira sunan shi, aka ce mala'iku su je su yi mai, aka ce mala'iku su je inda shike su sa, ya samu wannan karaman da girma inda Allah. Kowane mu yana son ambace shi inda Allah, ba inda Allah bai ƙwace, inda sarki wane, inda mai gidanka wane, ko da naje ana firanka ana ambatonka mutane suna jin daɗi. Balle a ce sama mala'iku sun ce ku je a yi kaza, Allah ya umuta da sunan wannan bawan Allah. Wannan nuna mana ana samun aljanna a ko'ina. Ban yi a gurguje saboda lokaci, in faɗa abu na uku, aure. Aure abu ne wanda mafi yawa ana yi ne don sha'awa.
Mutum yana aure, ya ga wanda yake so ta yi mai kyau, shi ma ya ga ta ga wanda yake so, yana tunanin duk lokacin da mutum zai aure, musulmi yana tunanin wani abu ne na jin daɗi, za a yi biki, za a yi selfie, za a yi hoto, za a kai goro, za a ci abinci, za a yi dinner. To amma shi ma abin yau da gobe ne, kuma yana iya zama ibada. Ya kasance cewa auren da ka yi, kawai ka je ka aure ta, kana zuwa kana samun mata abinci, kana kawo wa gida, ita ma ta aure ka, ya kasance zai iya sa ya fi wanda ya shiga masallaci ya tsina yana ta ambaton Allah, yana ta karatun Qur'ani. Haka Ibn al-Qayyim ya ce. Yace aure, malamai sun tafi cewa mutum ya yi aure, amma ba ya yi aure ba anyhow aure, ya kasance yana da wancan niyyar da muka faɗa, niyya ta kawai wancan saboda Allah ne, ya zai ciyar da addinin musulunci gaba, to shi ma zai samu lada fiye da wanda ya koma masallaci ya keɓance yana ta ambaton Allah, yana ta salati, yana ta karatun Qur'ani. Yace saboda malamai suka ce haka, akwai dalili. Ibn Qayyim ne ke magana, ba mai magana haka ba ne. Sai ce walau lam yakun fihi illa sururun nabi sallallahu alaihi wa sallam yawmal mubahati li ummatihi. Ko da cikin auren da kai babu komai, sai auren ka zai sa annabi yayi farin ciki a ranar alkiyama. Ya auren ka zai sa annabi yayi farin ciki ranar kiyama? Domin annabi ya ce ku yi aure ku hayayyafa, zan yi alfahari da yawan al'umma ranar alkiyama. Sai kasance ranar alkiyama cewa fa inni mukathirun, a wata riwaya fa inni mubahin, dukkaninsu yana nuna competition ne, ala wazni musabaqa, ala wazni muqabala, mufa'ala ne, yana nufin da shi da wasu ne, competition ne annabi zai da wasu annabawa. Watan wani annabi zai zo da jama'a, shi ma zai zo da jama'a, sai a ce a jama'a annabi sun fi yawa. To sai kasance a ce annabi jama'an shi sun fi yawa da mutum biliyan 2, ya tsere ma kowa, kaga competition ne ya canye, zai yi farin ciki. Sai kasance kai ka ba da contribution din mutum biyu, da kai aure Allah ya sa ka samu yara guda biyu, to yanzu kai da naka ƴaƴan ne guda biyu, annabi ya canye competition. Kaga da ka samu annabi farin ciki ya canye competition, ko shi ɗaya a ciki ya fi ka zauna masallaci kana ta bauta Allah, kana ta ibada. Don yanzu kai kayi contribution, ka ba da naka wani gudunmuwa na annabi ya canye competition, ya yi farin ciki. Ga annabi ranar kiyama yana dariya, yana farin ciki. Me aka yi? Ai mu muka taimaka, mu muka kawo gudunmuwan mu ne yasa ya wuce. Kaga aure zai zama ibada ta sanadiyar aurenka, ka samu ma annabi sallallahu alaihi wasallam gudunmuwa. Ibn Qayyim ya ce ko babu wannan, ya ce wala lam yakun fihi illa annahu bi sanadi annahu la yanqati'u amaluhu bi mautihi. Auren nan da muke gani abun jin daɗi ne, yanzu ya koma ibada. Kai ko babu komai ciki, sai idan ka yi aure aikinka ba zai yanke ba da mutuwanka. Wancan wanda ya shiga masallaci ya ce shi ba zai aure ba, zai zauna yana ta bauta Allah, yana subhanallah, yana karatun Qur'ani, ran da ya mutu aikin ya ƙare. Kai kuma in ka yi aure ka haifi yara da suka zo masallaci, duk nan da muke zaune nan, iyayenmu ana tara rubuta musu lada, su ma kakanninsu ana ta ana rubuta musu lada. Aikinka ba zai yanke ba har abada. Saboda in ka haifa, yaron ka ya je makaranta, a rubuta ma lada. Yaron ka ya yi karatun Qur'ani, a rubuta lada. In ya haifi yaro, shi ma ya yi, a rubuta ma baban shi, a rubuta maka kai ma, ana ta rubuta maka. Investment ne mai tafiya har abada. Amma ya kasance kana da wannan consciousness cewa zan yi aure saboda Allah ne, zan yi aure in samar da kaza ne, zan yi aure in samar da kaza ne. Ibn Qayyim ya ce kai ko babu wannan ma, wala lam yakun fihi illa annahu yakhruju min sulbihi man yashhadu lillahi bil wahdaniyya wa li rasulihi bir risala. Ka koda cikin auren nan babu komai, sai zaka samar da wanda zai ce ashhadu an la ilaha illallah. Kila ma ka haifi ladan, kullum ashhadu an la ilaha illallah, kullum kullum yana ashhadu an la ilaha, ko ba ladan ba ne, yana tahiya ko cikin sallah yana ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yanzu kai ka samar da ta hanyar ka, ka samar da wanda ke shaida ba abin da ya cincinta a bauta da gaskiya sai Allah, wanda ya cincinta, wanda ya san annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Kawai wannan ne cikin aure ya fi ka tsaya cikin masallaci kana ta ibada ka ƙi yin aure. Domin me? Domin wannan auren zai dawo maka da abin da zai ci gaba ne har ko yaushe. Kai kana cikin wanda suka ƙara waɗanda ke cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ya ce kai ko babu wannan, walau lam yakun fihi illa gabdu basarihi wa ihsani farjihi an iltifati ila ma harama Allah ta'ala fihi. Ko da cikin auren babu komai, sai dai ya hana maka kaje ka yi zina, ya hana maka kaje ka aikata abin da Allah ya haranta ka je ka yi zina, saboda kana da aure baka je ka yi zina ba. Wannan cewa akwai wanda zina ya je yayi, kai kuma aure ka je ka yi, wannan ɗai ya isa ladan kai kasance ya fi yawa bisa ga wanda ya zamna yana ta wani bauta da ba shi ba. Malam Ibn Qayyim ya ci gaba da cewa walau lam yakun fihi, kai ko da babu wannan cikin aure, babu komai cikin aure, illa tahsini imra'atin ya'uffuha Allahu bihi wa yuthibuhu ala qada'i watrihi wa watriha. Ko da babu komai cikin aure, shine zaka kare wata mata daga yin zina. Tana da shawa, tana son ta je ta a biya mata bukatanta, amma tunda ta aure ka yanzu kai zaka biya wannan bukatan. Shi ma wancan yana da shawa, yana son ya je ya biya bukatan shi, amma tunda ta aure shi yanzu yana da inda zai biya bukatan shi. Kawai ka kare wani da yayi zina.
Kawai babu komai cikin aure, amma saboda auren da ka yi, matanka na gida ka kare ta ba za ta yi zina ba, saboda auren da wancan ta yi ta kare mijinta ba zai je ya yi zina ba. Wannan ɗaya ya isa ka san babban lada ce cikin aure. Aure fa kamar ka al'amuran yau da kullum da kowa ma yana yi, amma shi ma yana iya komawa ibada ya kasance mun shi saboda Allah. Ya ce kai ko babu wannan, ya ce walau lam yakun fihi illa ma yuthabu alaihi min nafaqatihi ala imra'atihi wa kiswatiha wa maskaniha wa raf'il luqmati ila fiha. Ko da babu komai cikin aure sai ce fa ne kawai ai aure ce fa ne ake yi. Zaka je ka wahala, ka nemo na abinci, ka nemo abin tufafi, ka nemo ka biya bills. Ko shi ɗaya a cikin ladar ɗaya da a cikin biyan bills kawai ta ishe ka a ce kai aure ibada ne, kila zai kai ka aljanna. Saboda me? Saboda na biya bills ɗin wuta, na biya na ruwa, na biya na kaza. Kawai bills ɗin da zaka biya da hayan da zaka biya da cefanen da zaka yi, kawai ko da shi ɗaya cikin aure, ladar da ake samu ciki ga wanda ya kyautata niyya kawai ta isa ya zan yayi wani babban ibada. Ya ce kai walau lam yakun fihi illa takthirul islami wa ahlihi wa ghaibu a'da'il islami. Ko da babu komai cikin aure sai za a ce musulmi sun fi yawa a Najeriya kawai saboda kai ka ba da musulmi biyu ai da 'ya'yanka biyu ciki aka hada, kawai wannan ɗaya ya isa, kawai babban lada za ka samu. A ce kawai ku kuka fi yawa a Kaduna, ku kuka fi yawa a jiha kaza, kawai ya kasance ka taimaki yawan musulmi. Amma kusa ana son yawa mai quality kuma, wanda ba shi zai baka dama ba da an samu wani ɗan ƙari sai a ji a ƙara mata kuma babu abin kula da ita. Wani jiha ba da so in faɗi a wani jiha cikin, saboda abin ya shafi siyasa don shi ba zan faɗi, wani jiha cikin jihohin Najeriya aka yi wani gwamna da ya riƙe, sai kasance albashin mutane ba a samu promotion ba har ya sauka, kuma ya kasance an rage mutane step uku, sai ya kasance har ya yi 8 years ko 7 years ya sauka, mutane suna cikin wahala, ba promotion, ba ƙarin albashi, ba kaza. Don haka suna wahala da su da iyalinsu. Wani gwamna yana zuwa sai zan ba party ne yake ba. Don haka domin a yabe shi sai ya ce duk wannan shekara 7, 8 da aka yi duk zan zuba ku arrears, zan ƙara. To kaga me ya kamata a yi? Kaga ya kamata wayancan iyalan da suka sha wahala su ya kamata sai a je a kyautata musu yanzu ga arrears ɗin wahalar da suka yi ne. Kawai sai mutane suka dinga aro mata kawai. Idan matan ta haihu sai a samu ta sunan wannan gwamnan na baya. Sai kaga ba anyhow yaro ba, domin wajenmu akwai tunanin cewa a yi aure, a yi aure sunna ne, ba san kuma tarbiyyar yara wajibi ba ne. Don haka kawai sai mu ce ya saki yara kawai a titi kawai, ya je kuma ya koma aure wata da ita da yaran ta kawai su je a titi. To ba irin wannan ake nufi ba, amma dai ka ƙara yawan musulmi yana da kyau, amma in za ka ƙara yawan su, ka ƙara yawan masu quality, ya kasance ka samu musulunci mutane masu quality. To ko da wannan ɗaya cikin aure, cewa ta hanyar aure kake samun, a ɗazu ba mu yi maganan ka kula da su, ka biya musu kuɗin makaranta, ka yi kaza ba, ko da wannan kaɗai a cikin aure ya isa babban ladar da za ka samu. Ya ce kai ko babu wannan cikin aure, walau lam yakun fihi, ku tsaya ku ji wani abu da zai faɗi, walau lam yakun fihi illa ta'arrubuhu li banatin idza sabara alaihinna wa ahsana ilaihinna kunna lahu sitran minan nar. Kai ko da babu komai cikin aure sai za a haifi 'ya'ya mata. Ba ke son a haifan mai 'ya'ya mata? Mafi yawan jama'a ba su son a haifan 'ya'ya mata, kowa ya fi son a haifan mai namiji. To ko da aure, in ka yi aure kawai zai sa a haifan ma 'ya'ya mata, kawai akwai babban lada ciki. Saboda me? Saboda Annabi ya ce wanda aka haifan ma 'ya'ya mata biyu, ya yi tarbiyyan su, ya rene su, ya yi musu aure, za su kasance shamaki daga wuta, ba zai shiga wuta ba. Wanda bai yi aure ba yana cikin masallaci yana bauta ma Allah, ba zai haifi 'ya'ya mata biyu ba. Ba a samun 'ya'ya mata sai an yi aure. To ko da kawai saboda cikin aure ana samun 'ya'ya mata, za ka ga wannan ai ba wani abu ba ne, wannan abu ne da baka so, da jama'a da yawa ba sa so. To ko shi ɗaya cikin aure ya isa ya mai sai ibada. Wato don me? Domin Ibn Qayyim ya gaya maka akwai abubuwa da yawa da za su iya maida rayuwanka na yau da kullun ya koma ibada. Ya fi shi kamar damuwa. Sai ce walau lam yakun fihi illa annahu idza qaddama lahu faratayn lam yablugha al-hintha adkhalahu Allahu bihim al-janna. Yace kai ko babu komai cikin aure sai in ka haifi yara su rasu kila. Kaga wannan ai mu ne, in haifi yara su rasu, da za a ce maka kai zo ka ji za ka yi aure, amma in ka haifi yaranka gaba ɗaya ba wanda zai kai shekara 10, duk za su dinga rasuwa ne. Ya ce ko da wannan ɗaya ciki ya isa ka je ka yi aure, ladan da za ka samu a kanka. Saboda mai? Saboda Annabi ya ce duk wanda ya haifi yara guda biyu suka rasu kafin ba su balaga ba, za su tarbe shi a aljanna, zai shiga aljanna. Wanda bai yi aure ba gaba ɗaya zai haifi yara biyu su rasu, ba zai haifa ba bale ya rasu. Don haka duk wannan ya nuna muna mai? Duk wannan ya nuna muna cewa ayyukanmu na yau da kullun, ayyukanmu na ibada da yau da kullun da muke za su iya komawa ibada. Ko abin da muke so shine mu kyautata niyya ya kasance mun yi su saboda Allah. Idan haka ne, To akwai wasu abubuwa da ya kamata. Yanzu ina London ne yanzu, insha Allah Malam Bala, minti 5 zan sauka, na ga lokacin da ka bani yayi kusa. Yanzu wa'annan abubuwan za su iya zama ibada, amma da sharaɗi ya kamata mu kula da wasu abubuwa. Abu na farko, tunda wa'annan abubuwan muka faɗi ai neman duniya ne, mutum zai je ne kasuwanci zai samu kaza na kuɗi, zai je ne aikin gwamnati yana buƙatar yaushe za a mai promotion, zai je aikin kamfani za a mai promotion, zai yi nashi kamfani yaushe kamfani ne zai bunƙasa, zai yi gona, kowa yana son abin shi ya bunƙasa. To amma da sharaɗi fa, ya zan a cikin zuciyarka ka san wannan duniyar da nake zuwa nema neman duniya ne, ka san cewa la'antatta ce, ba abin kirki ba ne, kawai sai in na kyautata niyya na. Wannan shine sharaɗi na farko. Kasancewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya mal'unatun, duniya la'antacciya ce, wa mal'unun ma fiha, kuma duk abin da a cikin la'antacce ne. Sai waye ya ce illa zikrullahi wa ma walahu, sai ambaton Allah da majibinta ambaton Allah. Ambaton Allah shine sallah, shine karatun Qur'ani, shine neman ilmi, shine wa'annan abubuwan da masu yin shi. Sai Annabi ya ce wa alimun wa muta'allimun, da malami mai koya ma mutane da mutane da ke tsaya suna sauraron abin da ake koya musu. Don haka ya kasance kana da wannan consciousness, kai zan duniya ta ɗauke ka, ta ɗauke ka, ka tafi wajen neman ta kawai shine gaban ka. A ibada ne, an ce ibada ne, don haka bari in je in yi ta yi. A'a, sai ya kasance kana da wannan wa'ayi, kana da wannan sanin cewa ga abin da nake fa wannan duniya fa ba abin ƙwarai bace, wani abin da nake tarawa da yawa ba wai don in tara da yawa ba ne, a'a, domin in biya kaza ne da shi, ko in biya kaza, ko in biya kaza ne. Na uku, na biyu, yanzu akwai wani nau'i na gudun duniyar, kar ta kasance ita ce gabanka. Akwai mutanen da duniya ita ce gabansu. Annabi ya ce wanda ya kasance duniya ita ce gaban shi, Allah zai wace lamarin shi, ya sanya talauci ne tsakanin idon shi. Ba talaucin shi tsakanin idon shi ana nuna ya zan talaka ba, a'a, muna gani wanda ba musulma suna samun kuɗi, ya kasance da ya buɗe ido talauci yake gani, yana da kuɗi da yawa amma baya iya bacci domin yana ganin wani wasu shares sun faɗi, domin yana ganin wani an rufe boda, shi kuma dama a boda ne, yana da billions, amma yana ganin tunda an rufe boda hankali ne ya tashi, wayo shi Allah, wayo shi kanshi, zai talauce. Da ya buɗe ido talaucin yake gani. Wanda kuma ya kasance lahira ce gaban shi, sai Allah ya sauwaƙe mai lamarin shi, sai kaga yana cikin jin daɗi da annashuwa. Akwai labarin da ake bai na wani ɗan sarki cikin sarakunan Banul Abbas ne. Ɗan sarkin sai ya ga wani kafinta da ke aiki gidansu, irin manya-manyan gidaje, kullum project ake, ana bugu, ana manya-manyan, shi ɗan sarki ne. Sai ya ga kafinta da ke zuwa yana buga kwano a gidansu, yana aikin kafinta, sai ga kullum yana cikin jin daɗi da annashawa. In lokacin sallar duha yayi, ya tashi ya sallar duha, ya raka'a biyu ko huɗu ko shida ko takwas, sai ya tashi ya ci gaba da aikin. Sai zo kira shi ya ce, kai bani labarin kanka, ina so in ji labarin ka. Sai ya ce, ban da wani labari, ile wannan aikin da kaga ina da mahaifiya, ina da mata, ina da ƴa ɗaya, mutum uku ne ƙasa na, in na samu abinci sai in je in kai musu, sai in fito aikin. Sai aka nemi ɗan sarkin sai aka rasa. Bayan 'yan lokuta sai aka same shi wani gari ya koma kafinta. Wai ya aza aikin kafinta ne ke kawo farin ciki da jin daɗi. Bai san ba aikin kafinta ba ne. Shine Annabi ya ce, to shine abin da muke magana yanzu, kana da zuhudu. Zuhudu kuma me ake ce ma zuhudu na gudun duniya? Mutane da yawa sun fahimci zuhudu ba daidai ba. Wurin abin da ake ji zuhudu shine ka sa tufafi ya gagge, ya kasance ka aje kuɗi. A an tambayi Imamu Ahmad, an ce ma Imamu Ahmad, an ce mai ayakunu rajulu zahidan wa indahu 100,000? Mutum zai iya zama yana da zuhudu, yana da dinari 100,000. Abinda a dinari 100,000 yau shine naira biliyan 6 da miliyan 396. Aka ce mutum zai iya zama yana da irin wannan kuɗin naira biliyan 6 da miliyan 300 da kaza, kuma yanzu yana da zuhudu. Sai Imamu Ahmad ya ce, kowa sai Imamu Ahmad da gudun duniyan shi, sai ce na'am, eh zai yiwu, amma bi sharɗi Allah, to wannan sharɗin shi ke da wahala. Bi sharɗi Allah ya faraha iza zadat wala yahzana idza naqasat. Da sharaɗi idan kuɗin suka ƙaru suka kai biliyan nawa muka ce? 6. Idan suka kai biliyan 7 ba zai ji daɗi ba, kada ya ji daɗi don sun ƙaru. Kuma suka rage suka dawo biliyan 5 ba zai samu damuwa ba. Wannan shine sharaɗi. Sharaɗi kawai ya kasance cewa ba duniyan ce hammi ne ba, ita ce gaba gare shi. A kuɗi na sun ƙaru, a na ji daɗi. Wanda ke da wannan amount ɗin a duk duniya, wanda ke da wannan amount ɗin mi'ata alfi dinar, abin da ya kai a kuɗin Najeriya yau biliyan 6 da kaza, baya buƙata, ba kuɗin abinci yake buƙata ba, ba kuɗin tufafi yake buƙata ba. Don haka idan kuɗinka sun kai wani nau'i, Imam Ahmad ke nufi, wanda ba abinci kake buƙata da su ba kuɗi ba, to kai zan kullum farin cikinka sun ƙaru. Kamanci wancan makasudin me kana tara su ne domin su kusan da kai zuwa ga Allah. Idan sun ragu za ka shiga cikin damuwa da bakin ciki, kuma baka rasa abin da ka ciyar da 'ya'yanka ba, baka rasa abin da ka yi lalura ba. Wannan sharaɗi na biyu kenan, ya kasance kana da nau'in zuhudu. Na uku shi na faɗi tun daga farko, tun fara karatun, kada wannan abin ya shagaltar da kai daga bautan Allah. Ya kasance cewa Lokacin sallah aikin ofis ya yi ma yawa, baka samu fitowa ƙasa aka yi sallah da kai ba saboda aikin ofis ya yi ma yawa. A wannan baka nemi lahira da duniyanka ba. Lokacin sallan Juma'a ma baka samu saboda aikin ofis ya yi ma yawa. Ka tuna fa, aikin ofis ɗin nan sharaɗi ɗaya ne fa in ka tsaye da wancan. In mutum ya rayu a duniya gaba ɗaya bai taɓa kasuwanci ba, in ya je lahira Allah ba zai sa shi wuta ba, ba za a ce kai wannan yana da aibi bai taɓa kasuwanci ba. Amma in bai sallah ba, bai sallan Juma'a ba, aibi ne gare shi. Idan mutum ya rayuwa ne gaba ɗaya na duniya, shi bai taɓa aikin gwamnati ba, kasuwanci yake yi, ba a cewa kai wannan yana da aibi, wannan bai taɓa kaza ba. Amma in bai yi sallah ba, don haka san cewa wasu suna laɓewa da na ai wannan aikin da muke na neman abinci shi ma ibada ne. Ba ibada ba ne, asali ne aikin duniya ne. Yana iya zama ibada da sharaɗi idan bai jaye maka hankali daga wancan aikin ba. Don shi Allah ya ce rijalun la tulhihim tijaratu wala bai'un an dhikrillah. Akwai wasu mazaje da tijara, saye da sayarwa, da aiki da kasuwanci baya shagaltar da su daga bautar Allah. Sannan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Kada dukiyarku, kada aikin ofis ya hana ka zuwa masallacin Juma'a, kada shagon kai hana ka zuwa masallacin Juma'a, kada gonanka ta hana ka zuwa masallacin Juma'a. In kai yi haka, to yanzu babu sharaɗin ibada kake, yanzu neman duniya sunan ka tsantsan ɗan neman duniya, wanda ya fifita neman duniya akan aikin shi na lahira. Don haka sai a kiyaye ya kasance don shi Abdullahi bin Mas'ud da shi da wasu daga cikin magabata, akwai Amr bin Dinar, babban tabi'in nan, suna cikin kasuwa sai suka ga an kira sallah, mutane sun rufe. Sai suka ce wa'annan su ne Allah ke nufi da rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Su ne Allah ke nufi da mutanen da kasuwanci ko saye da sayarwa baya ɗauke musu hankali daga ambaton Allah. Sharaɗi na huɗu, ya kasance kana da ƙana'a. Ƙana'a shine wadatar zuci. Hiyal qana'atu la tabghi biha badalan, fahiya an-na'imu, fahiya rahatul badan. Unzur liman malaka ad-dunya bi ajma'iha, hal raha minha bi ghairi al-qutni wal kafani. Mai waƙa yake cewa ita ce kana'a, shine wadatar zuci, contentment, ya kasance you are content. Yace duk duniya babu abin da ya fita. Duk abin da za a baka, idan za a baka shi kana hangin na sama. Ah, gwamna kake, bayan shekara 8 kana hangin takarar shugaban kasa ya kamata in yi, abin zai kubce, la ilaha illallah, zan kare. Akwai wani gwamna da aka ce mai kusa gare suka ce babban addu'an da baya so ka yi mai, ka ce Allah ya sa ka gama da mulkin nan lafiya. Inda akwai ka gama to baya so, baya so ka gama. Kaga iyakar rashin content, iyakar rashin zama mutum ya natsu ba. Inda akwai ka gama to baya so. Kaga akwai matsala. To ka samu kana'a. Ya ce ita ce ni'ima, ita ce daɗin rayuwar duniya. Ya ce ka diba zuwa ga wanda ya mallaki duniya da duk abin da a ciki, ya fita ba tare da likkafani da turare ba, ko likkafani na kudun, na cotton da aka sa shi da shi, bai fita da shi ba. Abu na gaba, kada haramun ya ja maka ido, don kai kasuwancinka na miliyan kaza ne, amma ga wani na biliyan kaza, amma hanyar haramun ne. Mafi yawa a haramun na kasuwanci, mafi yawa sababbin hanyoyin kasuwanci duk na haramun ne. Akwai wani Galaxy business, akwai wani Swiss gold, akwai wani kaza kaza, dukkaninsu mafi yawansu na zamanin duk haramun ne. Abu ne wanda ya ginu akan gurur, akan rudi. In ka kawo kaza zaka samu kaza da yawa. Shi kuma in ka kawo mutum 10 abin zai rage. Da duk business ɗin da in ka kawo mutum 10 za ka ƙara samu, to haramun ne, malamai suka yi fatawa. Saboda me? Saboda pyramid business ne, abu ne wanda yana yi ƙasa yana ragewa. In kowa aka ce kawo mutum 10, in duk duniya kowa zai, sai an kai ga na ƙarshe ba zai samu mutum 10 ba. To shine matsala, akwai garar. Za akwai lokacin da su masu business ɗin suke ta benefiting da mutum goma goma, kai baka samu. Irin waɗannan business ɗin wanda yake akwai riba ciki, wani zai kai kuɗi ne banki ya ajiye a ƙara mai benefit ɗin su kawai yake buƙata. In ya kai biliyan 6 duk wata za a bashi kaza, in sun kai biliyan kaza duk kai ya kasance haka. Allah ya ce wala tamuddanna aynayka ila ma matta'ana bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fihi. Kada ya kasance in ka kana da mota 20 20 2010, kaga wani mai 2020 hankalinka ya tashi. Kila ma ba musulmi ba ne, kila ma ba ta halas ya same ta ba, kila ma ba ta kaza ba ne. To kai ya kasance akwai haka cikin dukiya, ya kasance akwai fitar da haƙƙin Allah, ya kasance dukiyarka ba ta hana ka fitar da zakka ba, ka taimaki yan uwarka, ka sada zumunci. Ya kasance dukiyarka bai hana ka kalla zimci ayyuka na shari'a ba, kai ga ce hukunce hukunce na shari'a. Kada kuɗi ya saka girman kai, ko ya saka ɗaukaka, ko ya saka wani ko mukami ya saka hakan. Babban abu wanda na fara da shi zan rufe da shi shine ya kasance ka kyautata niyya, ya kasance saboda Allah kake wannan business ɗin, domin ka samu ka kiyaye kanka, ka kiyaye iyalanka. Ya kasance duk makasudinka saboda Allah kake, sai ka samu duniya da lahira. Muna roƙon Allah ya ba mu ikhlasi, Allah ya sa ayyukan da muke mu nemi yadda Allah da su, kuma Allah ya karɓe su. Zunuban da muke yi dare da rana Allah ya yafe muna, Allah ya ƙara ɗaukaka darajar mu.
Ku da kuka saurare ni, Allah ya ƙara muku albarka. Ni da ni magana, Allah ya ƙara min albarka. Wanda suka yi sanadiyar zuwa na duk, Allah ya ƙara musu albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم إنا نسألك خيري الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم تقبل عبادتنا، اللهم تقبل أعمالنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا حوبنا وذنبنا صغيره وكبيره يا رب العالمين. Allah ka yi muna albarka, Allah ka sa albarka a ƙasanmu, Allah ka sa albarka a dukiyanmu, Allah ka sa albarka a neman ilminmu, Allah ka shiryar da shugabanninmu, ka aza su ga dabarar da ke amfanin su, ta amfani talakawa, ta amfani addininmu ya rabbal alamin. Allah ka shiryar da 'yan kasuwanmu, ka aza su ga dabarar da ke amfanin talakawa da amfane su, ta amfani jama'an musulmi ya rabbal alamin. Allah ka shiryar da malamanmu, ka ba su ikon gaya muna gaskiya ya rabbal alamin. Allah ka shiryar da samarinmu, Allah ka shiryar da 'yan matanmu ya rabbal alamin. Allah masu buƙata, Allah ka biya musu buƙata. Allah masu damuwa, Allah ka yaye musu damuwa. Allah mata waɗanda ba su da miji, ya Allah ka ba su maza na aure nagari ya rabbal alamin. Maza waɗanda ba su da aure, Allah ka ba su mata nagari ya rabbal alamin. Allah ka haɗa na ƙwarai da na ƙwarai ya rabbal alamin. Ya Allah ka cece mu, ya Allah ka cece mu cikin halin da muke ciki ya rabbal alamin. Allah ka ba mu auni, ya Allah ka ba mu madad, Allah ka ba mu taimakonka. Wannan damanar Allah ka sa mai albarka ce, Allah ka sa ayyukanmu domin neman yardarka ne. Masu tsayuwa akan wannan masallacin, Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda ya gina, Allah ya saka mai da alkhairi. Masu tsayuwa suna koya ma mutane addini, Allah ka saka musu da alkhairi. Masu taimakawa ta kowane hanya, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka haɗa mu a aljannar firdausi ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.